Na'am. Shi Alƙur'ani ba a karanta, duk wata ibada ta jiki so ba a yi ma wanda ya mutu. Duk wanda ya mutu, so ibada ta jiki ba a mai. Abin da ya rage mai kawai ibada ta dukiya. Allah ya halatta cewa ai ma wanda ya mutu. Domin ba za ka zo kai sallah raka'a 10 ka ce ladan ya kai ma iyayena, zai kai, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba za ki zo ki sallah azhar ba ki ce bari in ƙara wata azhar ladan ya kai ma iyayena, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So ashe da azumi da sallah da aikin haji dukansu ba a yin su ga wani? Ga wanda ya mutu. Duka ba ki kuɗi ki ce ina da miliyan 10, mamata ba ta yi aikin haji ba, bari in je in mata aikin haji ko in biya a yi mata aikin haji, ba a yi. Me yasa? Saboda ai lokacin da take da rai ba ta da kuɗin aikin, ta mallaki kuɗin aikin haji? Ba ta mallaka ba. To ashe bai zama wajibi a kanta ba. Har ta mutu ya zama wajibi a kanta? So ai farilla ne aka ce, sai ta mutu bai zama farilla a kanta ba. Da ranar da ta mutu duk farilla ya ƙare a kanta. Ko in kin je kin mata kin sauke farilla? Ba ki sauke ba. Saboda daman bai zama farilla a kanta ba ai. Kun fahimta? So ashe gara kuɗin nan miliyan 10 da zaki je ki gina makaranta ko ki gina masallaci ko ki gina rijiyoyi na shan ruwa, wannan ibada kun ga ta dukiya ce, to lada na nan har abada ya kai mata. Amma ibada ta jiki ai bata zama wajibi akan mutum ba. Wanda ba shi da lafiya bai iya azumi ba kuma ya zo ya mutu, to ai Allah bai ɗaura mai ba. Tunda ya mutu ba a rama, a ce ba a rama mai azumi, ba a rama mai. Saboda ai lokacin da yana da lafiya yana yi, yanzu kuma ba shi da lafiya ya kasa, kuma ya zo ya mutu, to ya za ka rama mai? Ibada ce ta jiki, Allah duk ibada ta jiki ba a yi. To amma akwai wani hadisi da ya ce wata mata wani ya ga tana cewa labbaika Allahumma bil Hajj ga wani, cewa ai mama ita alwashi ta yi, ta ce ni alwashi sai na je aikin haji, sai kuma ta mutu bata je aikin haji ba. To wannan zaki cika mata alwashinta. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Domin in kai alwashi yanzu ya zama wajibi akan ka. Kun fahimta bambanci? Ai aikin haji ba ta da kuɗi bai zama wajibi akan ta ba. Amma sai ka ce na rantse da Allah na ɗau alwashi sai na yi aikin haji, sai kuma ka mutu ba kai ba, to wannan za a cika ma alwashin. Amma aikin hajjin da bai zama wajibi a kanka ba, baka da kuɗi. Domin wanda ya zama wajibi a kan shi wanda ya mallaki kuɗi, ya mallaki nisabi, kuma sannan yana da lafiya, to shi ake ma aikin haji. Saboda haka karatun Alƙur'ani shi ma ibada ne na jiki. So ashe ba zan karanta Alƙur'ani in ce ladan ya kai ga wani ba, sai dai zan iya siyan Alƙur'ani in bayar a karanta ladan ya kai ga wani. Domin me yasa? Ce liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Shi wannan Alƙur'ani gargaɗi ne ga wanda yake raye kawai, wanda ya mutu kuma ya zama hujja akan shi. Saboda haka in kika zo kika karanta ayoyi sai ya zama hujja akan shi. In ka zo ka ce a karanta Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai a tashe shi a ce to kaji kai Allah ya ce shi kaɗai iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, kuma kai kake kaɗai muke neman taimako, gashi kai baka bauta ma Allah shi kaɗai. Hujja zai zama akan shi. Kuma ba Allah kaɗai kake neman taimako ba, duk ayar da kuka ja hujja ce akan shi ai, cewa shi bai yi wannan abun ba. To shi ba a karanta Alƙur'ani ga mamaci, a ce a karanta qul huwallahu kafa ko a karanta kaza, ba a yi. Me ake yi? Za a iya siyan Alƙur'ani a bayar a karanta, lada ya kai ga mamaci. Za a iya rijiyoyin burtsatsai, za a iya gina masallaci, za a iya gina makaranta, duk wani abu na dukiya da za a yi a taimaka lada ya kai mamaci, to wannan Allah ya buɗe mai ƙofa. Allah ya sa mu dace.
Suratu Yasin ɗin nan da suke karanta.
Duka shi ma da if hadisi da ya ce iqra'u mautakum surati Yasin, shi ma ana hadisi mai rauni ne. Duka ba wai malamai mashhurai na hadisi suka ruwaito shi ba. Ka fahimta? Saboda haka shi ma bai inganta.